Babul inbisati ilan nasi, babin da yake magana akan shimfiɗa wa mutane fuska, sakin jiki yayin da kake rayuwa a cikin jama'ar manzon Allah, sauƙin kai, sauƙin mu'amala. An gane? Ya zamanto in ka tafi gida har mutane za su rinka cewa kai, muna kewarwa ne, ba dan komai ba saboda yana da daɗin zama, yana da kyakkyawar mu'amala. Allahu akbar. Ai ana so mutum ya zama mai kyakkyawan mu'amala, mai sauƙin hali. Kun gane? A duk inda ya samu kansa. Ai a karatunmu na baya muka ce har kafirai in kana mu'amala da su. Allahu alaihi wasallam fit taura. Da na haɗu da shi sai na ce, ba ni labarin siffar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a attaura. Eh, siffar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a attaura, shin a littafin attaura ya ba da labarin siffar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kafin manzon Allah ɗin ya zo?
Shi ahlul kitabi ne halan?
Na'am.
Na'am.
Kun gane?
Na'am.
Wannan ne maka magana a can baya kenan ba.
Na'am.
Faƙala sai ce ajal, tabbas haka ne. Wallahi innahu la mawsufun fit tawrati. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an siffanta shi a cikin at-taura bi ba'd sifatihi ko sifatihi fil Qur'an, da waɗansu siffofinsa na Qur'ani. Yadda kuka ga siffofinsa a Qur'ani, to haka kafin Qur'anin, kafin annabi din, a at-taura an ba da labarin yadda yake. Kun gane? Sai ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, hakika mun aiko ka ka zama mai shaida, ka zama mai bishara ga gidan aljanna ga wanda ya bi Allah, wa nadhiran, ka zama mai gargaɗi da gidan wuta ga wanda ya kangare wa Allah, wa hirzan lil ummiyina, ka zamanto kariya ga mutanen da suka zama ummiyai, ba sa karatu ba sa rubutu. Allah ya aiko ka ka zama kariya gare su. Menene ma'anar kariya? Ka kawo musu saƙon addini, su bauta wa Allah, kansu ya waye, daga ƙarshe su ga aljanna. Kun gani?
Na'am. Kamar su mutanen Makka ɗin ke.
Mutanen Makka kenan. Yace anta abdi wa rasuli, kai ma'aikina ne, ai kai bawana ne kuma ma'aikina ne. Samaitukal mutawakkil, na ambace ka da almutawakkil. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa bi fadhin, kunji, ba mutum ne mai zafin rai ba, wala galizin, ba mutum ne mai kaushin hali ba, wala sakhabin fil aswaqi, ba mutum ne mai hayaniya a kasuwanni ba, wala yadfa'u sayyi'ata bisayyi'a. Kuma tunda manzon Allah yake, ba a taɓa matsiya ya rama da tsiya ba, ba a taɓa man mugunta ya rama da mugunta ba, ba a taɓa man sharri ya rama da sharri ba, ba a taɓa ba. Wanda diye masa sharri sai ya tsaya, sai ya nazari, sai ya ga wani alkhairi ne zai maganin wannan sharrin nasa, sai ya rama masa da alkhairi. Kun gani? Sai ya ce walakin ya afu, shi halinsa gaba ɗaya in aka yi mar laifi yana yin afuwa ne, sannan wa ya gafiru, yana yin gafara. Sannan ya ce walan ya ƙabidahu Allah ta'ala hatta yuqima bihi millatul auja. Allah maɗaukin sarki ba zai karɓe shi ba. Kun gani? Ma'ana kafin ya yi rayuwarsa ya ƙare, sai Allah ta'ala ya tsayar da al'ummar da take karkatacciya da albarkar da'awarsa. Al'ummar da take lalatacciya sai ta zo ta gyaru da albarkar da'awarsa. Abin da ya faru ga Larabawa ke. Larabawa sun kai ƙwaƙwalwa wajen ɓata, wajen lalacewa, wajen shirme, wajen shiririta kafin zuwan manzon Allah. Basu da abin da suke alfahari da shi irin bautar gumaka da shan giya da ƙwacen mata. A lokacin Larabawa babu wani talaka da ya isa a gan shi da mata mai kyau, baka isa ba.
In dai kai mai ƙaramin ƙarfi ne, baka isa ba. Ko ka je wata uwa duniya ka auro ta, in ka zo garin ku wani mai kuɗin zai ƙwace ta, ƙwace kuma.
Kana gani dole ka haƙura.
Eh, don haka mutum ɗaya sai tara mata 40, 50 shi kaɗai don yana da kuɗi. Kuma sai a samu talakawa guda bakwai, takwas, 10, su kuma saboda ba su da kuɗi matarsu ɗaya.
Inna lillahi.
Eh.
Allah.
Ku yi karo-karo ku auro ɗaya, ku ajiye ta a guri ɗaya. Yau ni ne, gobe kai ne, jibi wancan ne, gata wancan ne.
Ta san shaka.
Ba wani tsari da suke tafiya a kansa guda ɗaya na kasuwanci ko na mu'amalar addini ko na al'ada ko waye. Kawai mai ƙarfi shine mai fawa, mai bakin da zai waƙa yawa mutane zambo shine abin.